Assalamu alaikum. Kuna tare da M Kolo TV. In ba ku mana subscribing ba, ku mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawa. In bidiyon mu suna burge ku, ku danna mana like. To, za mu yi darasi ne akan yaya za ka yi ka kalli mutanen da suke bibiyar ka a cikin group na WhatsApp. Saboda akwai mutane da dama za ku ga suna yin posting, to amma ba su san su waye ne suke karanta posting nasu da suka yi ba. To in har kana so ka san adadin mutanen da suke karanta posting da ka yi a cikin group na WhatsApp, ka biyo ni domin ka kalli yadda za ka ga su wane ne suke ganin posting naka a WhatsApp. Wani ma za ka yi posting amma ba zai ma reply ba, amma ya kalla. Kaga saƙonka ya riga ya isa. To za mu shiga cikin darasi yadda za mu yi mu ga su wa suke ganin posting namu a cikin group na WhatsApp. To na farko zan shiga group mai sauƙi wadda ba tare da mutane, wadda mutanen cikin group ɗin ƙalilan ne, saboda bana so na ja mu da yawa. To za mu shiga cikin wannan family ne, family group ne. Za mu shiga cikin family group. To kun gani akwai wajen da na yi wannan. Yanzu kun ga da farko nan wajen nan na amsa sallama. Na yi magana ma gashi nan already na yi comment a kai. To bari kun ga zan shiga, sai mutum zai yi, sai mu danne kan posting ɗin da na yi. Na yi wannan. To kun ga na danne. To already sai mu je mu a wajen ɗigo-ɗigo guda uku nan. A sunan sai mu taɓa. Kun gani? Mun taɓa. Ya shigar da mu, me ya shigar da mu? Ga nan star, info, copy, ga label message and quick reply. To sai mu shiga cikin info. Nan ne kenan information kenan, shine info. To already mun shiga cikin info. To kun ga ga abin da na amsa comment ɗin da na yi. An yi magana sannan ni na amsa. Na yi comment a kai. To kaga already na yi posting kenan. To ga mutanen da suka kalla. Seen by wadda suka kalla kenan. Ga sunan wadda suka kalla. Sun kalla. Saura mutum 21 wadda ba su kalla ba. Wannan ya shiga wayarsu sun buɗe sun karanta kenan. Kun ga nan ya yi marking guda biyu a nan wajen. To sai gashi nan delivered to ya shiga a mutane amma ba su buɗe sun kalla ba. Ya shiga musu. To yanzu gashi mutum nawa kenan su ne wanda ya shiga musu, ga su nan. A nan ga ya shiga mutum huɗu. Gashi a ƙasa za mu kalli ya nuna mana kan cewa saura mutum 17. To wa'annan mutane 17 ɗin ya bar wayata ya shiga musu amma ba su buɗe kwata-kwata ko ba su buɗe WhatsApp ba. Ya tafi musu amma bai shiga musu asalin ƙwaƙwalwar kan WhatsApp ba domin su gani ba. Wato at any time duk wanda ya hau WhatsApp to zai kalla message ya shiga musu su 17 ɗin nan. To insha Allahu wannan shine darasinmu